Wata sabuwa: Asirin Babiyana ya tonu bayan babbar ƙawarta Sadiya Haruna ta saki bidiyoyin tsiraicinta. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan muka tashi da cece-kuce a kafafen sada zumunta, inda aka ga Sadiya Haruna ta fito tana faɗin wasu kalamai, inda ta ce a halin yanzu lalle bidiyon tsiraicin Babiyana ya fita, wanda kuma aƙalla Sadiya Haruna ta saki wannan bidiyo kashi-kashi ya kai guda biyar. Abin da zai baka haushi shine su dai wa'innan jaruman TikTok ya tabbata irin wa'innan abubuwan da suke yi kaga da gangan suke yin sa. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya lallai Babiyana ta taɓa sakin irin wa'innan bidiyoyi na tsiraici, wanda a wannan lokaci suka dawo cece-kuce a kafafen sada zumunta, wanda kuma daga baya har ta ce lallai in dai wannan TikTok ɗin ne ta riga ta bar sa, wanda kuma har ta zo ta yi ƙarya cewar lallai ta riga ta yi aure, wanda kuma ashe duk irin waɗannan maganganu da take faɗa a wannan lokaci ƙarya ne, ba gaskiya ne ba. Sai kuma gashi daga baya lallai ta ƙara zuwa ta tsinci kanta a shafin TikTok, inda kuma yanzu ba a sanya aka yi ba waɗannan bidiyoyi suka zo suka ƙara fita. Idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya dama mun fito mun gaya muku, in dai waɗannan jaruman TikTok ɗin ne ka ce wai idan an saki bidiyon tsiraicin su za ka fito ka tausaya musu, to ni na tabbatar baƙin ciki zai kashe ka. Domin kuna gani lokacin da aka saki bidiyon wata yarinya wadda ake kira da Halima, haka aka fito aka dinga zagin saurayin da ya saki wannan faifan bidiyo, inda ake cewa kwata-kwata abin da bai dace ba, kuma abin da lalle bai kamata ba, ya kamata a ce lalle mahukunta sun ɗauki mataki a kansa. Inda muka fito muka gaya muku cewar lalle matan laifinsu ne. Yanzu dai kaga haka ya faru akan Halima, to lalle ya kamata a ce su kuma sauran sai su kiyaye irin waɗannan bidiyoyi. To amma kuma a ƙarshe dama kamar yadda muka gaya muku, da matuƙar wahala a samu wata 3 ko wata 4 sai kaga wata ta ƙara yin irin wannan abu. To yanzu idan ka ce yanzu za ka dinga bin diddigi duk wanda aka saki faifan bidiyon tsiraicin ta, za ka je ka kama wanda ya saki wannan faifan bidiyon tsiraicin, to lallai ka haɗa kanka da aiki, tunda yanzu kana gani duka da sakin bidiyon tsiraicin Halima ko wata 3 cikakke bai kai ba, yanzu kuma ga na Babiyana ya zo ya fita. To kuma yanzu ku tsaya ku gani, shi ma da an ƙara ɗiban sati 2 ko sati 3, a ƙarshe za ka ji lallai an ƙara sakin bidiyon tsiraicin wata. Kamar yadda wannan bawan Allah ya faɗa, ya ce dama ita Babiyana ta tona asirin mutane, ita ma kuma dole ne yanzu ita ma asirinta ya tonu. Domin kamar yadda malaman addini suke faɗa, ko da wani lokaci duk wanda ya rufa ma wani asiri, to shi ma Allah zai rufa masa asiri. To amma kuma ita Babiyana kowa san cewar ba ta da wani guri wanda lalle ta ga ɗan adam ya wulaƙanta. Domin a kwanakin baya akwai wani bawan Allah wanda wata mata ta kashe shi, wanda ake kira da Maryam Cucu, wanda kuma a ƙarshe bayan ta kashe wannan bawan Allah, ita wannan Babiyana ta fito ta mishi ƙarya bayan ya rasu, wanda a wannan lokaci ka ƙaddara ko da akwai wani matsala tsakanin ta da wannan bawan Allah, abin da ya fi kamata lalle kamar da malamai suke faɗa, ta faɗa alkhairi a kansa ko ta shiru. Amma kuma Babiyana haka kawai ta fito ta wannan bawan Allah shari. Sai dai kuma daga baya aka ga ta saki wani faifan bidiyo inda ta ce cewa duk abin da ta faɗa akan Nafi'u ƙarya ne, sannan kuma ta ce ta janye kalamanta a wannan lokaci, ta fito ta ba da haƙuri, sannan kuma ta je har wajen iyayen Nafi'u ta ba su haƙuri. To amma kuma duk da irin waɗannan abubuwan ta yi a wancan lokaci, lalle bai sa wannan harka nasu na baɗala da suke a kafafen sada zumunta sun daina yin shi ba. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci kamar da wannan bawan Allah ya faɗa, lalle mazaje ne suke ɗaukar kuɗaɗe suke ba su, wanda ko da wani lokaci sai kuma su sa su lalle su ce su irin wannan bidiyo na rashin mutunci su tura mu mazajen, kuma a ƙarshe su kuma sai su fita haka lalle a tura musu wannan bidiyo. In kuma an tura musu bidiyon, lalle a ƙarshe kuma sai su zo su sake shi a kafafen sada zumunta. Sannan saboda munafici wayannan 'yan mata, sai kuma ga sun fito suna yin kuka, suna nuna cewa lalle sun yi da na sanin abin da suka aikata, wanda kuma a cikin wannan aiki babu magana da na sani, tunda abin da kai shi da gangan lalle.
Babu yadda za a ce ka zo ka yi da na sanin ka aikata shi, inda ce a bisa kuskure ne. To amma ita Babiyana dama wannan abu ta taɓa yin sa tun a shekarun baya. A wancan lokaci ta fito ta damu mutane da kuka, sannan kuma sai gashi yanzu ta zo ta ƙara maimaita irin wannan abun. Idan ba ku manta ba, a wancan lokaci ma har Umar Bana ya fito yana tsokanar ta, inda ya ce lalle yana da irin wannan bidiyoyi nata akalla sun kai guda 19. Wannan abu a lokacin nan ya ƙara ɓata mata rai, inda ma lalle har ta fito ta kira ga Very Dark Man lalle ya zo ya taimake ta akan wannan cin mutuncin da 'yan arewacin Najeriya suke yi mata. To amma kuma Very Dark Man da ya zo ya bincike akan ta, sai gane cewa lalle munafuka ce, kuma irin wa'innan abubuwa ita ma haka take fitowa tana yaɗa na mutane. To don haka dan an yaɗa nata yanzu, shi kuma babu wani mataki da zai iya ɗauka akan ta, tunda dama mafi yawanci wanda suke cewa lalle su hukumomi ne na kare haƙƙin ɗan adam, to mafi yawanci suna yin abun ne musamman akan wanda aka zalunce shi. To amma ita kamar yanzu wannan, kowa san cewa lalle ba yarinya ce ba, babban mace ce wadda akalla ta kusa kwashe shekaru 40 a nan duniya. Da ita da Sadiya Haruna dukkanin su ba yara ba ne ba. To amma sai dai irin abubuwan da suke, lalle ko yara ƙanana, ba kowace yarinya ce za ta zo ta irin haka ba, tunda yanzu a matsayin su na manyan mata wanda dukkanin su yanzu ƴaƴansu ko da ba su aure ba, ƴaƴan nan sun riga sun isa aurarwa, ya kamata a ce lalle sun ma kansu faɗa. To amma ba su ma kansu faɗa ba, kaga duniya za ta yi musu faɗa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato a wannan masana'anta tamu ta TikTok industry, Kannywood Pro Max, kamar yadda Allah ya azurta wannan masana'anta da kinkima kinkiman arziki, haka Allah subhanahu wataala ya jarrabe mu da babban bala'i da masifar waɗannan mutanen guda biyu. Da Babiyana da Sadiya Haruna, kun zame mana masifa, kun zama destroyer a cikin wannan masana'anta tamu, kun zame mana destiny, ku kaddarar mu ne, Allah ya kaddaro ku a cikin wannan masana'anta, kun zame mana annoba da fitina da guguwa da wutar jeji da waye da sauransu. Na farko zan fara da Sadiya Haruna. Ke dai Sadiya Haruna, ƙarshen ki ba zai kyau ba. Allah ya tsine miki albarka. Duk mutumin da burinsa ya ɗauko tsaraicin ɗan uwansa musulmi ya dinga yaɗa shi, har kina rawa kina akwai part 1, part 2, ki jira ƙarshen ki Sadiya Haruna, wallahi ba zai kyau ba. Na rantsi da girman Allah sai kin yi da dama irin waɗannan abubuwan da kika yi a rayuwa. Saboda abin da nake hango miki, bari in baki darasi akan ita wacce kike kuntatawar. A wannan masana'antar tafi kowa bi kokkofi da ebo laifukan mutane. Wannan baiwar Allah Babiyana, gawa ma bata ƙyale ba, sai da ta yi wa gawa kazafi, gawar Nafi'u, ta dinga lalata wannan gawar. Yau ta tsinci ta takaddara a hannunki, ke ma kika dinga ɗauko, yanzu kina ɗauko tsayacinta, kina jin daɗi kina saka. Na rantsi da Allah ki jira naki ƙarshen, wallahi ba zai kyau ba. Kin zo kin saki part 1, kin saki part 2, har da part 3 ake ban labarin kin sako a gari. Fasikai suna ta kalla suna jin daɗi, ana bin ki DM, ana turuwa, kina rawa kina jin daɗi, kin fidda tsarecin ƴan uwarki mace. To ita Babiyana, abin da yasa ba za mu tsawwala magana a kanta ba, Allah ne ke nuna mata isharar irin yadda ta dinga tona wa mutane asiri, irin yadda ta dinga wa mutane ƙari da jafa'i. To ƙarshen Babiyana bai kyau ba. Domin a yau Babiyana sa kaya a gurin ki ma bai da daraja. Kowa ya san ki, ya san siffar ki. Dan ƙaramin yaro sai a bai takarda da biro izana ki tumbar tsindar. Allah Ubangiji shirye ki. Menene ribar wannan a rayuwa? Me za ki gaya wa 'ya'yanki? Yanzu nan da shekara 100 sai an zo za a aurar da yanki, za a ce to ga uwar tumbar. Inna lillahi wa inna raji'una. Wannan ba adalci kuke wa kanku ba. Sannan nasiha zuwa ga 'yan wannan masana'anta tamu, wallahi dukkan mu mu ji tsoron Allah. Irin wannan al'amura in ma ba a tona a duniya, asirin ka bai tona a duniya ba, akwai yawmaz zilli illa zilli, ranar da ba wanda ya isa ya zille Ubangiji. A wannan lokacin ita Allah yake kira da yawmat tubula sara'ib, ranar tonan asiri ce. Abin da yasa Allah ya kira ta tonan asiri shine duk abin da kake rufewa, ranar gobe alkiyama kuma zancen rufi ya ƙare, domin zaka kai gurin da ko ka ɓoye kowa ba kai saka ɓoye Allah subhanahu wataala ba. To irin wannan mummunan ƙarshe da waɗannan mutanen za su yi dukansu, yanzu ga Babiyana tata ta zo ƙarshe. Duk wani salon kamban iskancin ta ya gama ƙarewa, tun daga ta nan zigidir tsindir haihuwar uwarta ana tutturawa guri guri ana gani. Ke kuma Sadiya Haruna, wallahi ki jira ki gani, na rantsi da Allah sai kin taɓi, sai kin wulaƙanta, sai kin kaskanta, sai kin tozarta, sai kin shiga jalala da masifar da sai kin yi nadama. Tunda har tsaraicin yar uwarki ya zamo abin tutturawa al'umma, ke ma naki tsaraicin ba zai tsira ba. Kuma ina jiye miki tsoron Allah na irin yadda taki tozartar za ta zo da wulakantar da za ta zo. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu. Allah ka shirye mu. Ubangiji Allah ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Sannan ku ƴan ƙananu ƙananun ƴan iskan yara, ƴan bariki da samari suke danna muku waya, Ku dinga ɗaukan bidiyo na batsa da alkaba'ira da alfasha kuna tura musu, suna ba ku abin duniya. Za ku cinye kuɗin kuma su zo su ci uwarku, su zo su saka wannan abubuwan. Idan mace, a kwanan nan an yi wani case na wani yaro shi ma da wata. Me yasa duk duniya da aka yi wannan case ɗin ba a kiran sunan yaron, ana kallon sa abin tausayi, ake kiran sunan macen? Saboda ita ya mace daraja ce da ita, kima ce da ita. Idan ta kuskura ta bari wannan darajar tata da kimar tata ta zube, ta wulaƙanta, ta tozarta, ta kaskanta, ta wulaƙanta. Saboda haka in ya mace ta tsaya ta tsare budurcinta, ta tsaya ta tsare mutuncinta, kimarta, ba kowa ta taimaka ba, ta taimakanta kuma ta taimaki al'umma, domin ita mace uwa ce. Ko ba daɗe ko ba jima zaki aure, zaki haihu, ‘'ya'yanki za su taso da ke da su ku dinga shari'a har a gaban Allah, a duniya ma su dinga tsine miki albarka. Yanzu dan Allah dan Annabi, wa zai alfahari da Sadiya Haruna a matsayin uwarsa? Wa zai alfahari da Babiyana a matsayin uwarsa? Allah ya shirye ku in masu shirywa ne ku. Ƙarshe, wallahi dole in yaba 'yan Kannywood. Har yau ɗin nan ba a taɓa ganin ɗan Kannywood ya yi bidiyon tsaraici da karan kankin kansa ba. Mutane biyu ne suka yi irin wannan bidiyo, su ma kuma hillatarsa aka yi, aka munafunce su, aka ha'ince su, aka yi musu. Daga Maryam Hiyana sai kuma Maryam Booth, su kaɗai ne waɗanda su ma dukkaninsu, waccan ta fito daga wanka, waccan kuma wani ya shillace ta, ya je ya maka mata bidiyo, ba ma ta san an yi ba. Amma ku 'yan TikTok industry da kanku za a hango ku kuna istimna'i. Inna lillahi wa inna raji'una. Allah ka sa mu dace.